أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, ina mana barka da haɗuwa a wannan yammaci tare da gabatar da addu'ar wannan ibada da muka gabatar, Allah ya sa karɓar biya ce. Kamar yadda aka saba kowane yammaci, kowane lokaci irin wannan na ranar Juma'a, malamin Malam Abdulkarim yakan haɗu da ku domin a tattaunawa akan littafi na Zammul Mali wal Jahi, wanda kuma kamar yadda na sani, mafiya sanin yan uwa suna sanar da cewa wancan sati da ya wuce Allah ya karɓi rayuwar mahaifin malam, wanda hakan ta sabbaba masa yin tafiya zuwa ƙasar mu ta Najeriya. To ɗazu muka tattauna cewa saboda kada a bar gurbin haka, za mu yi amfani da wannan awa da malam yake haɗuwa da ku domin mu haɗu mai wani ɗan zama kawai na tattaunawa domin yin ta'aziyya ga shi malam. Zaman da za mu yi, mun kaddamar da shi a matsayin ta'aziyya ga shi malam bisa irin gwagwarmaya da kuma ƙoƙari da yake yi mana wajen tunatar da mu Allah da sanar da mu abubuwan da suka shafi addininmu. Kuma Allah cikin hikimarsa ya karɓi ran mahaifinsa, wanda hakan ya sabbaba masa yin tafiya. To muka ga za mu haɗu domin mu tattauna wasu abubuwa na addininmu, hadaya ga shi malam kuma ta'aziyatan lahu, domin yi masa ta'aziyya na wannan rashi na mahaifinsa da aka yi. Kuma abubuwan da za mu tattauna ɗin watakila su shafi abin da ya kama da irin abin da ya kamata kowannenmu ya gore wanda yake tare da mahaifansa har zuwa wannan lokaci yadda zai rabu da su, kamar yadda malam Allah ya raba shi da nasa lafiya, da kuma mu ma idan Allah ya ba mu baya, yadda za mu burin mu ga cewa mun tafi mun bar bayanmu a doron ƙasa domin sun ci gaba da yin abubuwan da suka kamata na harkar addini. Wannan shine ɗan abin da za mu tattauna, tare kuma da yin addu'a ga mammiya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jikan dukkanin musulmi waɗanda suka gabata, hususan shi mahaifin malam. Kuma muna yin addu'a Ubangiji ya karɓi bakuntarsa, ya rabauta shi da aljanna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sada shi da manzon Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya aljanna ce makomarsa. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya haɗa su da shi da dukkanin iyalansa a gidan rahama idan alkiyama ta tsaya. Dukkanin waɗanda suka rasa magabatansu, muna faɗaɗa addu'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji kansu, ya musu gafara, ya rahamshe su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da su a aljanna. Waɗanda kuma ake tare har zuwa yanzu, muna addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo rabuwa lafiya. Allah ya sa mu rabu da su alhali suna masu farin ciki da mu, suna murna da mu. Ubangiji kuma da mu da su gaba ɗaya haɗa mu a gidan rahamarsa na aljanna. ‘Ya'yan uwa, satin da ya wuce bayan malam ya ja musallar idi ya yi huɗuba da shi da sauran abokanansa, wani ɗan uwa ya gayyace su su je domin ya haɗa walima domin su ɗan ci abinci ranar idi. Allah ya nima zan ɗan ci, dan ba tare muke ba. Ne abinda na ji malamai sun faɗa kafin a sallar nake ɗabbakawa, an ce in ka zo ta nan ka canza hanya, sai na bi hanya kawai, sai suka ɗauke ni a mota muka tafi. To a wannan ranar muke hira da shi Malam Abdulkarim, hirar mahaifinsa. A ranar ya buɗe waya ya nuna mini hoton mahaifin nasa, yake bani labarin duk jinyar da yanzu abubuwan su faru a ranar idi. Yake gaya mun mahaifinsa shekararsa 83. Ya nuna mini hotonsa, muke tattaunawa a kansa, yake gaya mani yadda suke kusaci da shi. Yace yana da yayye, amma wani abin idan ya rikice sai an nemo shi. Duka muke ta wannan hira. Allah cikin hikimarsa kuma ƴan uwana suka ce za a zo a tare a yi ya suna abin nan walima muka ce na sallah. Muna tare da malam anan, kowa yana tare da shi anan. Kashe gari kuma aka kira na a waya aka ce mahaifinsa dai Allah ya karɓi rayuwarsa. To na ba da wannan ne saboda shine shimfiɗa na abubuwan da za mu tattauna.
Mahaifin malam, kamar yadda na faɗa, shekararsa 83 a rayuwa. Shi yasa na ɗan tsakuro mana wani abu wanda zai nuna irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi masa. Iya abin da za mu ɗan duba kenan, mu ƙara jaddada addu'a kafin lokacin sallar isha'i. A cikin littafin Waqatul Haya na Al-Misri ya yi wani bayani, yake cewa khairun nasi man ɗala umruhu wa hasana amalahu. Mafificin mutane shine wanda rayuwarsa ta tsawaita kuma aikinsa ya kyautata. Daga wannan gabar zan fara hadiya ga shi mahaifin malam, Ubangiji Allah ya sada shi da rahama. Qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa yake cewa khairun nasi, mafificin mutane, man ɗala umruhu, wanda shekarunsa suka tsawaita, wa hasana amalahu, kuma aikinsa ya kyautata. Wa sharrin nasi, akasinsa kuma, akasinsa mafi sharrin mutane, man ɗala umruhu, shi ma wanda shekarunsa suka tsawaita, wa sa'a amalahu, amma kuma aikinsa ya munana. Wannan hadisi ɗin ka ɗauke shi zaka ga cewa Allah ya baka da rayuwarka ka daɗe, ka rayu shekara 50, 60, 70 ko fin haka, rahama ce ga Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yi wa mutane. Amma ina take zama rahama? Idan wancan sakan condition din ya cika, shine wa hasana amalahu, aiki kuma ya kyautata. Amma idan aiki ya munana, to sai zama kai kuma kai ne kana cikin sharrun nasu kenan. Muna kyautata zato kuma muna yin murna cewa shi malam da Allah ya masa rasuwa, Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwarsa kuma aikinsa ya kyautata. Don haka yana ɗaya daga cikin mafificin mutane kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fadulul umri, kaga tsawon shekaru, ni'matul jalila, wata ni'ima ce gwaggwaba a barso. Idan ta amala hal abdu, idan bawa ya yi istimali da ita, ya tafiyar da ita fi da'atillahi, a cikin biyayyar Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa nasarati dinillahi jalla wa ala, da kuma taimakon addinin Allah. Wa mimma la shakka fihi, yana ɗaya daga cikin abin da babu kokonto a kansa, annal insana, cewa mutum, bi fidratihi, yadda aka halicce shi a fitrarsa, ya hibbul haya, yana son ya rayu. Mutum yana son tsawon rayuwa. Duk daga cikin mu nan, bari in gani wa yake son ya mutu gobe? Kaji wani ba ma ya daga hannun ba, ɓoye nasa ma ya kar ma tsautsayi ya sa hannu. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana son ya rayu, yana son ya daɗe, yana son ya rayu, fitara ce ta ɗan adam. Wa yuhibbu an yatula umruhu fiha, yana so rayuwar tasa ta tsawaita a cikin rayuwar. Bal yuhibbul khulud fiha, kai mutum yana so ya dawwama ma da zai samu dama, fiha, a cikin ta, law tada, da zai samu ikon haka. Wa min babi hadhihi al-gariza, ai ta wannan kwaɗayin son rayuwar duniyar tamu ne ma, kamar yadda malam yake rubuta a cikin wannan littafin, yake cewa garizatul hubbud dunya, wannan san rayuwar duniya din, dakala Iblis ila abil bashar Adam, ta nan ne Iblis ya samu damar shiga ma annabi Adam. Ya zo masa da abubuwa kala kala, ai kayi kaza, kayi kaza, annabi Adam zai yana kaucewa ya ki. Amma da ya zo masa da ta dawwama, da ya zo masa da tasigar dawwama, cewa to ka san abin da zan nusar da kai, wannan bishiyar da Allah ya hana ka ci, idan ka ci za ka dawwama ne, a ita ba za ka mutu ba. To kowa yana son ya dawwama, kowa yana son ya daɗe. Abin da ya sa ya ci wannan bishiyar kenan. Malam ya kawo yake cewa kamar yadda Allah ya faɗa yake fa wasu wasa ilaihi al-shaytanu qala ya adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wal mulki la yabla. Ai abin da ya fara kawo menene? Al-khuldi, dawwama kenan. Fa wasu wasa ilaihi al-shaytan, shaytan ya masa waswasi, ya masa rada cewa ya Adam, ya kai Adamu, hal adulluka, in nusar da kai mana, ala shajaratul khuldi, da ɗan itaciyar da in ka ci dawwama za ka yi, wa mulkin la yabla, ka kuma samu mulki wanda ba zai lalace ba. Shi yasa kamar yadda mala yake ta faɗa a cikin Zammul Mal wal Jahil, shi yasa kake ganin abin da mutane suke yi. Mutanen nan sun yadda a kashe mutum yanzu, waɗanda sun yadda su kirkiro wani abu a ta kashe mutane domin su su dawwama a cikin mulkin su.
Ba sa so su gushi. Wannan nasu san dawamar har ya kai wannan matakin. Wala bidda an na'lamu, babu makawa malam ya ce da mu sani cewa annal umr al haqiqi lil insani, cewa shekaru tabbatattu na dan adam, la yuqassu bi sanawati allati qadaha min yawm waladatihi, ba a kidaya su da shekarun da yayi daga ranar da aka haife shi. Rayuwarka cikakkiya, rayuwa mai kyan, ba daga ranar da aka haife ka ake ƙirga ta ba. Daga wani rana? Malam ya ce min yawmin ladhi waladat wala min yawmi waladatihi ila yawmi wafatihi, ba daga ranar haihuwarsa zuwa ranar mutuwarsa ake kiyasta ta ba. Wa inna ma yaqasu, ai ana lissafa ta ne, ana kiyasin ta ne, umruhu haqiqi, rayuwarsa ta cikakkiya, rayuwarsa ta ainihi, bi kadar ma ya qadama lil islam min azaim al a'mal al khairat salihah. Daga nan ake ƙirga rayuwar mutum, iya kadarin abin da ya gabatar wa duniya wanda duniya take ci gaba da amfana. Bari mu ba da misali kafin mai nisa. Imamun Nawawi da muke ta karanta littafinsa a nan, da wanda bai san Nawawi ba babu. Amma Imamun Nawawi shekararsa nawa a rayuwar duniya gaba ɗaya? Wani ya sani nawa? A wani ƙaunin wasu ma sun ce bai kai haka ba, 45 sa'anka ne ke. To da me ya girme ka? Abin da yasa na kawo shi shine ka duba irin hidimar da yawa addini. Arba'unan Nawawi da duk duniya ta yadda da shi, shi yayi. Riyadus Salihina da ake karantawa shi, Al'azakar ga wani littafin sanan, littattafan da yayi wanda har yanzu duniya, malaman duniya suke ta bincike suke yaɗa su, suna da yawa a cikin wannan shekarun da aka faɗa. Don haka shekarun mutum ba ana ƙidaya su ba ne daga ranar da aka haife shi zuwa ran da ya mutu. A'a, wanne ya gabatar wajen yin wasu abubuwa da suka taimaki harkar addininsa, wajen da dedicating ɗin rayuwarsa zuwa ga bautar Ubangiji da kuma abin da zai amfani rayuwar addini. Ya buɗe sahibul hikam, yake wani ma'abocin hikima yana faɗa yana cewa rabbal amrul isti'asat amadahu wa qallat amdadahu wa rabbal amra qallat amdadahu wa kasarat amdadahu. Wata rayuwar ai sai ka ganta yar kaɗan sai albarka, wata fa sai tarin yawan tsiya amma sai ba albarka. In ka koma Najeriya yanzu, irin su General Murtala Ramat Muhammad, shekarar ta nawa? Shekarar Murtala nawa? Murtala na jikin naira 20 ɗin nan ya girme mu da yawa a nan, amma kai yanzu ko shilin aka yi ba za a zana ka ba. Ya yi rayuwa yar karama, mulkin wajen nawa Murtala ya yi, amma fasalin Abuja ɗin nan shi ya zana shi, shi ya kirkiro shi, shi ya biya aka yi, wanda Abuja duk Afirka ba birnin da aka yi designing ɗinsa mai yayi kyau kamar shi, babu. Ya fi Alƙahira kyau, ya fi Johannesburg kyau. Allah ya bani gida a can, kuma Allah ya baku a gefe gefe, kuma in kun samu to ku yi tsakiya, kuma a je da a haɗa a can. Amma babban al'amari, Allah ya ba mu gidan aljanna. Gidan duniya mai wucewa ne malam. Wannan yana faɗa ne domin ka gane akwai mutanen, to akwai wanda kuma tun kan a haifi Murtala yake a Najeriya yana nan, amma ko a unguwarsa ba san shi ba, balle a riƙa shi a jikin kuɗi. Ka fahimci abin da nake so in faɗa? Wata rayuwar sai ka ganta yar kankanuwa sai albarka. Don haka duk wannan bayani ne muna yi domin za mu gangaro abin da nake so in yi bayani a kansa, mu taya mahaifin malam murna saboda barin duniya da ya yi, ya bar baya mai kyau, wacce dukkaninmu muna so mu zama kyakkyawan misali ta yarda idan iyayenmu sun mutu za mu yi ta aikata abubuwan alkhairi a cigaba da kai musu lada. Mu ma muna so mu bar baya mai kyau yadda idan mun mutu ‘ya'yanmu za su yi ta aikata abubuwan alkhairi a cigaba da kai mana lada. Ubangiji Allah ya sa haka ta faru. Wa qala al-akaruna, to shikenan malam ya faɗa, ya kawo ta gaba yake cewa haza huwa umruka sani. Ka gane cewa rayuwa akwai ta ɗaya, akwai ta biyu. Rayuwa ta ɗaya ita ce rayuwar da kai kana raye ka yi aikin lada a rubuta maka. Ya ɗauke ta a rayuwa ta ɗaya. Ya ce akwai rayuwa ta biyu, ita ce bayan ka mutu za ka ci gaba da rayuwa.
Ka san akwai wanda ko sun mutu rayayyu ne, haka ne? Malam mai ta'alimi ya faɗa ko yace aljahiluna mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu ahya'u. Yace jahilai matattu ne da ransu. In dai jahili ne mutum yana tafi a ban ƙasa, amma menene? Matacce ne. Wal alimuna, amma kaga malamai masana, wa in matu, ko da sun mutu, a haya rayayyu ne. Kai yanzu ka gaya min ranar da za ta fito ta faɗi, wani ko a waya ko a kwamfuta ko a kaset ko a gidan rediyo ko a gidan TV ba a sa karatun Malam Jafar rahimahullah ba, ko a'a ba a quoting ɗin abin da Usaimin ko Albani ko Bin Baz suka yi wa hidimar addini ba, ko ba a quoting ɗin abin da Imam Al-Bukhari ya yi wa addini ba, ko Imam Muslim ko Imam Al-Qurtubi ko Nisa'i ko Abu Dawud ko Ibn Majah. Rana za ta fito ta faɗi ba ambaci waɗannan mutanen ba, ba faɗa ambaci abin da suka yi wa addini ba. Na faro daga nama ne na nan, su Malam Albani Allah ya ji kansa, su Malam Jafar Allah ya ji kansa, su Malam Muhammadu Bello Allah ya ji kansa. Ka gane cewa abin ba sai su Buhari ba, kai man ka dage yanzu zaka iya yi wa addini hidima ta yarda daidai gwargwado. Yanzu nan ka asasa alkhairi, ka yi tafiyar ka Najeriya, amma ana ci gaba da yi. Haka ne ko ba haka ba? Bayan Allah, abin da suka hidimta wa addini, ko da sun tafi, to kaga suna raye kenan, wannan abin zai ci gaba da bibiyar su. Shine malam gabar da ya faɗa yake cewa haza huwa umrikal sani, wannan ita ce rayuwarka, shekarunka na biyu. Ga sunan malam zai faɗa yake wa tasdiya ayyuhal aki, zaka iya ya kai dan uwa alhabibu masoyi, an taɗila umruka, ka tsawaita shekarunka, fatakuna bi musabatil ahya'i, sai ka zama kamar daidai da rayayyu, wa anta mayyitin, alhali kai ka mutu, wa tu'addi risalatil ahya'i wa anta maqburin, kana karɓar abin da rayayyu suke karɓa alhali kai kana kwance a kabari. Ya abin zai yiwu? Wa zalika idza tarakta wara'aka ma yanfa bihin nas. Wannan ko zai faru ne idan ka bari a bayanka abin da zai amfani mutane. Cikin mu nan waye baya amfanuwa da Malam Abdul Karim? Ko hucewa ka zo yi, zai faɗi abin da in dai ka saurara za ka amfana. In ka ga baka amfana, to wai iyazu billahi, ka san wai iyazu billahi dama an ce wai kun awwalan aw saniyan aw salisan aw rabi'an, ko ka kasance na ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu. A'a, ko na uku, amma kar ka zama na huɗu. Suka ce wanne ne na ɗaya? Masani wanda ya zauna yake ba da ilimi din, ba fani ba malam nake rufa da. Na biyu fa, mu da muke zama muke saurara. Na uku fa, wanda zai zo ya wuce ce kai wurin nan ana ƙoƙari wallahi, ko da yaushe ka wuce ana ta bayani, ana ta tunatarwa, ni ma dai Allah sa zan dan daure in rinka zuwa. Ya huce dan sha'awar abu. Lakin la takuna min rabi, amma kar ka zama na huɗu fa. Waye Rabi'u a nan? Ko Rabi'u, ka san wani sunaye da muke da su, Awwalu, Salisu, Rabi'u, Rabi'u. Akwai Rabi'u a nan? Irin su Rabi'u Kwankwaso. Ka san wani malami yayi wani littafi duk ya soke wannan sunayen, ya ce duk ba sunaye ba ne. Na huɗu, to na huɗu me kenan? Muhammad Awwal, al-Awwal lawan da ake cewa Awwal, wannan Muhammad Awwal ne, amma ba wani Muhammad Sani, ba Muhammad Salisu, kai Salisu kai haƙuri, ba Muhammad Rabi, ba duk wannan ba a san su ba, ba a san malamin da ya kirkiro. Kai Muhammad menene? Sai zani kaji har aje wani su Sadisu, su Tasu, su duk ka zama numbers kawai ana ƙirga ka. Ya haƙuri. Haka na karanta wani malami duk ya soke wannan sunayen. Jalaluddini ya ce ba suna ba ne. Na'am. Allah ya sa kun fahimci abin da 'yan Uganda nan suke yi ko? Aya ce tana nan a cikin suratul Hujurat, innal ladina yasta'dhinunaka, waɗanda yanzu za su tashi ma sai sun nemi izini. Mamunan duk wanda ta kaɗa mar, saboda yanzu na faɗa ne za ka ne. To, eh? Na'am.
Eh, yana to za a yi bayani insha Allah. Aya ce guda Allah ya saukar a fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya faɗa ya yabi waɗanda idan za su tashi daga fadar Annabi ma sai sun nemi izini, an musu izini an ce je ka, sannan suke tashi. To waɗannan sun fahimci karatun, shine suke ɗabbakawa. Amma yanzu mu nan duk wanda wayarsa ta kaɗa kawai sai ka ga yayi nan. Zan yi bayani akan ayar in mun samu lokaci. Yana ɗaya daga cikin ladabi na majalisin ilimi, abinda ake cewa majalisin ilimi. Allah ji kan Malam Jafar Adam, majalisin da yake ba da karatu, sahun farkon nan duk da ka gani menene? Da hafizai ne ko? Ni ma ban gane haka ba sai wata rana da wani fasta ya musulunta, ya ce to saboda fasto ne shi, yana da coci, yana da mabiya, kuma ya gane gaskiya da kansa ya karɓa addini, to ba ra girmama shi, ku hafizai ku dara ya shigo sahun. A nan na fahimci ashe duk na sahun farkon nan duk hafizai ne. Ni kuma ina ta tunanin yaushe zan je nan, ina jin hafizai ne ne saranda. Domin kasa karanta chapter biyu sai ka tafi zuwa 60. Malam ya ce, kazalika idza tarakta wara'aka ma yantafa bihin nasi. Wannan zai faru idan ka bari a bayanka abin da zai amfani mutane min al-ilmin nafi. Farkon abin da zai amfani mutane menene? Ilimi mai amfani, aw amalin salih, ko kuma aiki nagari, aw zuriyatan, ko kuma zuriya mubarakatan mai albarka, litakuna imtidadan li hayatika, wacce za ta kasance madadin rayuwarka. A gan ka a ce Allah ji kan baban wani, ko Allah ji kan alhaji wani, na haɗu da ɗansa mutumin kirki, Allah ji kan malam wani, ɗansa ya mana kaza, da muka je ofis ɗin ɗansa ya karɓe mu, ya girmama mu. Ka san ƴaƴan gidan tarbiyya, ka san ƴaƴan gidan girma, ka san ƴaƴan gidan ilimi. Babanka yana can a kabari, amma duk wannan ana kai masa lada. Amma ba kai abin da kowa complain yake da kai ba, kowa tir yake cewa, kowa Allah wada yake cewa, kowa Allah ya isa yake cewa, kowa kai to yake cewa. Allah ya kiyashe mu. Shi yasa ko addu'a za ka yi, in za ka ɗauki, in za wannan abin da ya faɗa zuriyatan mubaraka shi ya kawo shi? A'a. Da Annabi Zakariya zai roƙi ɗa, me ya faɗa? Rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba. Ba kawai zuriyatan ba, akwai ɗan da da shi gara ka mutu ba ɗa. Duk san ɗan nan da ake yi. Wasu Allah kiyashe mu, wataƙila duk an ga iri-iri a nan gurin. Kai akwai wanda yanzu a ce wanan nan ɗanka ne. So ake ka zama ɗa wanda. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Na'am, to Abdul wannan a cikin littafin da nake faɗa na karanta, yana dukkanin sunan Allah tabaraka wa ta'ala da yake sunansa ne, za a iya nasabantar da bawansa da shi, a ce bawan wani. Hasali ma yana ɗaya daga cikin sunayen da Allah ya fito a ambace bawa da shi, Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, za a iya cewa to Abdul Jalal, saboda aljalalu ba suna bane, amma menene? Sifa ce. Shi yasa ake cewa ismikal husna, sunanka kyawawa, wa sifatikal uliya, da kuma siffofinka madaukaka. To siffofin Ubangiji madaukaka za a iya nasabantar da bayansa da shi. Wannan maganar ta suna fafaɗar magana ce. In aka buɗe ta yanzu daga nan sai ka je ka siya rago. Da yawan mu za ka ji kai ba ni Yusuf suna ne da ni, ba siyan rago, amma yanzu kai wane har na gano ka da ragonka. Ya za a ce sunanka Garzali? Garzali ba suna ba ne, sunan gari ne. Ya za a ce sunanka Tijjani? Tijjani ba suna ba ne. Ya za a ce sunanka Shazali? Shazali ba suna ba ne. In na buɗe wannan babin fa ina gaya ma yanzu za ka ga mutane da raguna.
Eh, yawwa, to sai ka ce masa Ahmadu. In ka ce da mutum Rufa'i ko Tijjani, Rufa'i ma ba suna bane. Rufa'i Ahmad ne, Ahmad Rufa'i, Ahmad Tijjani. In ka ce maka Labahani ba suna bane. Gazzali, duk suna nan da yawa. Na'am. A ce me? To akwai sunaye wanda ake magana, sunayen gida uku suka raba su. Akwai wanda wannan kai tsaye sunaye ne, duk abin da aka samu ya inganta suna ne. To ya wannan akwai waɗanda suka sa su a tsakiya, akwai wanda suka ce a soke. Ka daina zazzara ido, sadi sunan ka sai in gaya musu. Tun ɗazu yake lissafa yanzu nawa zai sai rago. Abinda suka faɗa ɗin sun yadda sunayen sunaye ne, amma suka ce ina zuwa kanka, bari in responding da wannan. Yanzu kamar ka ce Shamsuddini ba suna ba ne, Nasiruddini ba suna ba ne, ba suna ba ne. Amma zan yi bayani ba. In ka ce Muhammad Nur, Muhammad Nura suna ne, Muhammad Nasir suna ne, amma babu Muhammad Shams. Wato abin da yake faruwa, ina irin suna da ake cewa shaharu zaman ko kamar zaman, abin da suka faɗa kamar in ka ce da mutum kamar Shamsuddini, kamar kana danganta shi da hasken addini, hasken na rana, kamaruddini, hasken addini, hasken na wata, Jalaluddini, ɗaukakar addini. To kamar suka ce wani kambamawa ne ake wa mutane abin da bai kai ba. In aka ce maka Abdullahi, bawan Allah, kaga ai akwai humility ko akwai humility. Amma aka ce kamar, har wani zazzara ido za ka kana yi, kamar ɗaga mutane ake yi, ana so a kamba masu. Suka ce to kuma shi addininmu yana son abin da ake cewa humility, ko ka ce humility ko turancin ya fi daidai. An fi son ɗan tawabi'u da ƙanƙantar da kai. Kada ka ji na ce ba suna bane ka ce in an ce da mutum Sani ka je ka ce masa ba suna bane. Wasu sunayen da yawa in aka faɗa maka me suke nufi sai kai ta mamaki. Lokacin da na taɓa yin wannan karatu, na taɓa karanta littafin, duk ɗaliban da suke karatu, wata ta tau tana yanga cike ya sunan ta ce Samira. Na ce ba suna bane. Ta ce to malam me yake nufi? Na ce ba zan faɗa ba, na faɗa za ku yi faɗa ɗan uwanki. To a lokacin ka tambaye ni ina da budurwa ko Khadija, ka ce wato me Khadija yake nufi? Na ce Khadija bari yake nufi. Yanzu na isa in ce Khadija ba suna bane, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko? Amma Khadija abin da yake nufi bari, bari din ba na ka barar da abu na ɗaya bari ɗin nan. To sunaye abin da aka fi so a samu shine asali da kankantarwa, kada a samu mutum da zai ta kamba mashi ta wani abu daban. Domin wasu mu da yawa yanzu a ce ga Nasiru Dini nan, ga Nasiru Dini yana bulbula irin wannan abin da malam yake yi, wannan shine mai taimako, a haka zai taimaki addinin. An fahimci abin da ake so? Ba wai laifi aka gano ba. Akwai abin da nake so mai magana a kansa, wataƙila dama mun ce sai mu ɗan ɗauki tambayoyi kafin lokacin sallah. A ɗan yi rizabin ɗan tambayar nan mu ƙarasa wannan sai mu amsa. A yi haƙuri, afuwan. Malam ya ce, idza mata al-insanu waliza qala sallallahu alaihi wa sallam, dan haka ne annabi tsiran Allah da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya faɗa ya ce, idza mata al-insanu, idan mutum ya mutu, in qada amalahu, ai sai aikin sa yanke, illa min salatin, sai dai guda uku: sadaqatul jariyati, sadaka mai gudana, mai sadaka jariya, sadaka wacce take gudana, duk mun san sadakatul jariya, ba za mu tsaya mu bayani ba. Aw ilmun yantafa'u bihi, ko kuma ilimi wanda ake amfanar ko kuma wanda ake fa'idantarsa. Ka san idan mutum ya koya maka alifun, yanzu sentence nawa za ka yi na larabci babu alifun? Sentence ka isa kai sentence babu alifun? To sai mutum ya kasance shi ya koya maka wannan alifun din, Allah sa an gane abin da nake son faɗa. Shi yasa malam mai ta'alimi ya faɗa yake cewa ra'aita a haqqal haqqa haqqa mu'allima wa ajabahu adiyatan li kulli muslima laqad ahaqqa an yuhda alayhi hadiyatan bi ta'lim al harf wahid alf dirham. Yake na ga mafificin haƙƙi shine haƙƙin malami, kuma wanda ya fi kamata kowane musulmi ya bayar. Laqad ahaqqa an yuhda alayhi hidayatan, ya cancanci a bashi kyauta bi ta'limil harf wahid, idan ya sanar da mutum harafi ɗaya alfi dirhami, a bashi dirhami 1000. Nawa ne dirhami 1000? Da yawa kuɗin. To shi yasa ake cewa ilmun yantafa bihi, wanda ya samu ilimi ake amfana da shi, to wannan ya mutu amma ladansa yana ci gaba da gudana, da wanda ya sadaka jariya ɗin nan. Sai na gaba, aw waladin salihin ya da'u lahu, sai kuma wanda ya mutu ya bar ɗa nagari yake masa addu'a, ko ɗan yake yin abin da ake jin daɗi ake amfana da shi. Dukkanin muna mun zo mun zauna, malam yayi karatu. Ranar da mahaifin malam ya rasu aka binne shi, sai da ya zauna ya karatu a nan gurin. An yi haka ko ba haka ba? Duk abin da malam ya faɗa ƙala Allah ne ƙala Rasulu. Ya zauna nan ya faɗa, Allah yana ta rubuta masa lada, mahaifinsa zai samu kamasho. Man sanna hasanatan, man sanna sanatan hasanatan falahu nasibin minha, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu kiflun minha. Yana nan cikin suratul Ali Imran ko? Duk abin da malam ya faɗa Allah zai bashi lada, sai mahaifinsa ya samu kamasho. To daidai ne da wanda zai je ɗauki abin mutane, ya taɓa 'ya'yan mutane, ya ci mutuncin mutane, ya zubar da jinin mutane, ya zagi mutane, ya wulaƙanta mutane. Ai tur, ai kai cewa Allah ya isa, ai ban yafe ba, ai alatsi ne shi ma. Allah iyaka idan uban ya ba da tarbiyya, ya bayar iya bayarwarsa. Lokaci akwai yaran da zaka in ka bibiyi tarihinsu zaka tarar da cewa yaran kirki ne, iyayensu sun tsaya a kansu, sun kula da su, sun ba su tarbiyya, sun ba su ilimi, sun ba su menene. Akwai wani wanda ya zo garin nan ya ƙi sallah, amma duk Asabar duniya a idansa za a yi. Ka san dalili? Mahaifinsa ya yi formatting ɗin rayuwar, kullum sai an tashe sallah asuba, ya saba da wannan. Yanzu dai ba zai sallar ba, amma sai ya farka. Kaga na eh saboda ya riga ya farka, amma an riga an formatting ɗin rayuwa by default, in dai asuba dai sai ya farka. Amma yanzu ba za a yi sallar ba ne, saboda an gudo, an zo gun da babu iyaye ko ba Allah ne, oho. To don haka irin waɗannan waɗanda iyayensu suka yi iya abin da suka kawo. Nura yana nan, Nura ɗazun nan na ga fitarsa shi da ciyama. Nura ya bani labarin wani yaro da ya zo nan garin, irin gagararrun nan. Ya faɗa mai ya ce babansa shine na'ibin masallaci kaza, sai da na dafe kai. Na tabbatar an ba shi tarbiyya wacce ta kamata, na san mahaifinsa. Amma da ya zo nan, in kaga irin ciko, irin askin nan, in kaga irin sa riga da hankaɗa kwala baya da tafiya da me, kai ka ce a Uganda ma ɗan gidan su me ake cewa. Don haka waɗannan abubuwan guda uku, mutum ya mutu za su ci gaba da samunsa: sadaka jariya, ilimi wanda ya bari ake amfana da shi, sannan kuma da ɗa na gari wanda yake masa addu'a, koyewa wasu mutane abin daɗi su yi masa addu'a da. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan zuriya da malam ya rasu ya bari suke abubuwan alkhairi, Allah ya ci gaba da sada shi da lada. Mu ma iyayenmu da suka gabata, dukkanin wannan zama da muke na saurara da zama da muke yi na sha'awa da na ƙauna da na so, Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su lada. Mu ma kuma idan Allah ya kau da mu, Allah ya ba mu zuriyar da za su ci gaba da yin abubuwa na alkhairi, a ci gaba da ba mu lada. وقال صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجرهم شيئا. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake dukkanin wanda ya farar da wani aiki na alkhairi, to zai samu ladan aikin da kuma ladan duk wanda ya aikata wannan aikin har zuwa ranar alkiyama, ba tare da an rage ladan wancan da yake yi ba. Allah baya da shi ne? Yana da shi. Akwai abin da yawa. Wancan hadisi zai gaya maka malam Allah yana da abin da yawa. Law anna awwalakum Wa akhirukum wa insukum wa jinnukum qamu ala sa'idin wahidin, thumma sa'ala kullu wahidin minkum mas'alatuhu, thumma ata Allahu kullu wahidin minkum mas'al, ma naqasa zalika mimma inda Allahi shay'a. Kowannen mu ya tsaya a gurbi da ya roki Allah duk abin da yake so Allah ya bayar, babu abin da zai ragu a cikin abin da Allah yake da shi. Dan ka gane misalin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: illa kama yanqusul mikyal idza gumisa fil bahr. Sai kamar yadda idan ka ɗauki allura ka tsoma a teku ka ɗauke, za ka rage wani abu? Ba fa bokiti ba, ba swimming pool ba, teku. In ka ya je teku irin su Pacific ɗin nan, irin su Red Sea, irin su River Nile, wannan manyan tekun nan. To Allah yana da abin da yawa. Allah yana da abin da yawa. Da haka in ka sunnanta abin alkhairi, ya ba wa ka ladan, ya ba wa duk wanda ya ladan, kuma a ci gaba da baka kamasho na ladan. وقال صلى الله عليه وسلم: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسنته بعد موته علما نشره، وولدا صالحا تركه، ومصحفا ورثه، أو مسجدا بناه، أو بيت ابن سبيل بناه. Inna mimma yalhaqal mu'min, yana ɗaya daga cikin abin da yake riskan mumini, min amalihi, daga cikin ayyukansa, wa hasanatihi, da kyawawan ayyukan, ba'da mautihi, bayan rasuwarsa, ilman nasharahu, ilimi wanda ya yada shi. Malam su Imam Bukhari sun gama da kuwa, sun yada abin ya yadu. Allah ya ci gaba da ba su lada. Malam, in kai yo baya baya, yanzu akwai rayayyun mutane ko waɗanda akwai malaminmu, Malam Abubakar, a Kano yake, yana koyarwa a makarantar 'yan mata ta mai ake cewa. Bawan Allah nan gaba ɗaya hidimarsa yana da gidansa da irin mashin ɗin nan da ake cewa lifan ko menene. In aka idar da sallar asuba yana sahun gaba, ba shine liman ba, amma sai a sa teburi irin wannan sai ya hau ya ba da karatu. Haka za a yi ta karatun na har lokacin da rana za ta kusan ɗagowa 7. In ya je wanka, da za ka bi shi gida, za ka tarar da wasu mutane a sauran gidansa waɗanda ake ba su special karatu. Ba za a fara ba sai ya shiga ya yi wanka. In ya fito da flask ɗinsa na shayi yake fitowa, a nan ake karatun. An wanke mashin ɗinsa yana ƙofar gida. Yana gama karatu da su, dama ya yi sallama da iyali. In ya buga mashin ɗinsa koyarwa zai tafi makarantar 'yan mata ce, kuma harkar addini yake koyarwa. In ka dawo da yamma yana unguwarsu Maɗatai cikin gari yana ba da karatu. In ka dawo da magar harkar malam ya tafiyar da ita wajen Allah ba shi ilimi, kawai rabawa yake, yana nan da ransa. Don haka ba sai an ce su imamu wane, imamu wane, kai ma za ka iya. Shi san an ba da wancan labari na magabata, sai a ba da labari na nan kurkusa, ka rinka jin abin kamar cewa a wannan lokacin ya huce. Ba haka ba ne. Allah ya ba mu himma da iko. Yace ilman nasharahu, ilimi wanda ya yada shi, wa waladan salihan tarakahu, da yaro na kirki irin su malam da ka mutu ka bari, wa mushafan warasahu, ko kuma littafi da ka gadar da shi. Kana da Alkur'ani, a mutu a gaje ka, a ci gaba da karanta shi. Duk sanda aka karanta sai Allah ya ba da lada. Kai ka san ladan karatun Alkur'ani ko? Kowane harafi lada 10, haka ne? Har Annabi ya dalla dalla ya ce ba wai in na ce alif lamun harfin ba ne, a alifun harfin, lamun harfin, mimun harfin, kowanne ɗaya 10. Na taɓa faɗa a nan ko ke da na zauna ne wata ƙididdiga na ga in kana so ka samu lada miliyan 1 kullum ka karanta izu nawa na faɗa. Za ku iya tunawa? Za ku iya tunawa? Ina ganin fusa ko da ku muka karatun nan ana. To shi kenan, ai ba ni kaɗai na iya algorithm ba, sai ka je ka ɗau calculator kai ma ka buga, duk dai ɗaya 10. Tunda na faɗa a nan kun ƙirƙewa. Ka je ka buga duk ɗaya 10 nawa ce za ta baka miliyan. In ka karanta wannan adadin, saboda izifi da hizif da juzu da kake faɗa ai lissafi ne ko? In kaga kumsa aya nawa ce? Me yasa aka ce kumsa? Ga wani ya ce biyar, kana kallo na kirkiri ka ki faɗa. Ai kamsu biyar kenan ko? Shi za ake ganin kumsa. To aka kai 10 fa kuri ake gani. Ka san kuri dan ana karatu ake cewa an zo kuri, ko kaga wani zagaye, ai 10 kenan an ƙirga. Ai ƙirga ce ta sa ake gane an zo izu ɗaya, ƙirga ce. Don haka kana ɗaukan calculator yanzu za ka lissafa. Allah ya ba mu ikon.
Ya ce au masjidan banahu, ko kuma masallaci. Allah baka kuɗi ka gina masallaci. Annabi ya faɗa ingantaccen hadisi, dukkan wanda ya gina masallaci dan Allah, Allah zai gina masa gida a aljanna. Allah ya ba mu iko mi, Allah ya ba mu iko mi. Idan kar kuma ka tsaya jiran sai ka samu kuɗi ka gina. Duk inda ka ga an sai ana taimako za a gina masallaci, bayar, bayar a aljanna ko a gidan haya ne a hada kuma. Eh, na'am. Yanzu ka ɗaukar kuleta aka buga 10 zuwa baka miliyan, ya algorithm ɗin zai yi. So kuke rufe wannan sai koyar da kwamfuta. Yanzu nan gaya ma program ɗin da kana writing zai baka wannan number. Kuma na ki saboda me? Saboda yana so kai ma ka yi. Na faɗa a nan wajen karatun Malam Ali, na taɓa faɗa ko ban faɗa ba? Zan ce ka faɗa ba. Na faɗa a nan wanda muke karatun azumi, duk da ku aka yi. Ya ce aw baita ibn sabilin banahu, ko kuma gidan yan tafarki ka gina. Ka gina gida wanda matafiya za su zo, in sun zo tafiya su tafi. In Allah baka kuɗi malam, wata ganima ce, wata garaɓasa ce. Ka je gurin da yake zango ne, idan direbobi sun zo nan gurin sai su ga cewa to kada mu tafi dare yayi, a zauna a kwana ana ko a yi sallah a huta. To banda gina masallaci kawai, za ka ga zangon mu muna da masallaci kawai ko? To in ka samu dama ka ɗan sai fili a gurin ka gina, ka ɗan bar ɗaki, mutanen mu dai ka ɗan samu za ka iya wanda za su ringa maintain, a gyara bayan gida, a yi menene. Malam, mutum ya zo ya kwanta ya tashi, ladan malam da yawa da yawa. Allah ya ba su dukiya, ta dukiya so ake a tafiyar da ita wajen taimakon addinin Allah. Duk irin waɗannan abubuwan ya kamata kai waƙafi da abu malam, kawai ka ce mahaifina da ya rasu ko mahaifiyata da ta rasu ko marikina da ya rasu, wannan masallaci da na gina, duk ladan da zan samu Allah ya dan kai na yi, a bashi na bar masa, a bashin kuma kai ma a baka. Shi ai ta bashi lada, kai kuma fa gida a aljanna. Allah karimi, Allah rahimi, Allah mai kyauta, Allah mai jin kai. وقال صلى الله عليه وسلم, annabi kiran Allah da amincin Allah da fara tabbata a gare shi ya faɗa yake cewa, wato ban ƙarasa wancan ba, ya ce aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi, ko kuma sadaka da mutum ya fitar da isa a cikin rayuwarsa, yana da ransa da lafiyarsa. Malam, mutum da ransa da lafiyarsa, ka san in da rai da lafiya kuɗi an fi riƙe su ko? Yanzu nan wanda baya kyauta ma, daga lokacin da ya je ya ji matsa, aka zo likitoci suka zo, ya ga likita ya kalli result ɗin nan, ya ce ina babban ɗansa, samanna a ofis. Kafin ka dawo sai ka je yana ta wasici, yana ina wance kuwa, a aika mata da turaman atamfa. A'a, wacce ya yi da ransa da lafiyarsa, yana zaune da ransa da lafiyarsa. Ka rinka ƙoƙarin ka kwatanta wannan malam. Allazina yunfiquna fi sarra wa darra, ka rinka ƙoƙari ka kwatanta. Wata rana kaga cewa ina da wadata, bari in yi. Wata rana kuma kaga cewa ta wannan satin da duk abubuwa sun kace ni kaina yanzu fa saura ta kaza, in na basu ma wannan ba za su kai ni kaza ba, gara a raba biyu, ci rabi in sadaukar da rabi. Ka rinka gwada wannan, kana dagewa. Training ɗin kai ake. Suna faɗa su ce body, mind and soul and spirit, ko soul, ka ce spirit, da jiki da zuciya da kuma rai, duk tarbiyyantar da su ake. Za ka iya tursasa jikinka ka yi abu, za ka iya tursasa zuciyarka ka yi abu. Menene abincin jiki? Diet and exercise. Ka ci abinci, ka motsa jikinka mana. In kana cin abinci mai ɗan kyau, kana cin abinci mai kyau, kana ɗan motsa jikinka, ko ka fita jogging, ko ka yi tafiya a kafa, ko ka ɗan je gudu, ko ka yi menene, ko ka jiji abin da wannan jikinka zai daɗe yana da lafiya. Ita kuma zuciya fa, reading and thinking. Me thinking? A tafakkur, ba thinking na thinking far away ba, a tafar abin da ake cewa wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Tafakkuri ya wannan zuciya yana building ɗinta, yana raya ta. Ɗayan kuma shine karatu. Wani littafi ne kai littafin Allah? Kana yin wannan turanka malam, heart attack ɗin nan da BP da ake faɗa malam, duk wannan maganin sa ne.
Ai Qur'ani ba Allah ya ce shifa'an ba? Ka zaci da wasa ake, da gaske ne. Ka karanta ka gani, kai tafakkuri, kai nazari, kai tadabburi a cikin sa. Allah zai yaye maka wannan cututtukan na zamani, ba kai ba su. Wani abin na faɗa sai a ga cewa to malam ai shi ba malam ba ne, amma bari in faɗa. Lafiya tun da na zo ya ganda ni maganin mara kawai na sha. Amma fa waɗanda suke rashin lafiya ba laifi ba ne. Ni ma ina da nawa takafiratul zunub din. Ni ma ina sa ran na yi ba daidai ba Allah kankare mini, amma saboda na fahimci waɗannan abubuwan. Mun yi magana sallar dare a nan, kun tuna na faɗa sallar dare tana ƙara lafiya? Tun da na yi wannan karatun ne Allah ya haɗa ni da sallar dare. Sai in ta yi. A to ina son lafiya. Na faɗa ranar nan muna karatu, na ce ni fa yanzu abin gudu ya taso, ina jin daga nan in ka ga na fara haki ma sai an wuce gaba. Haki kawai in fara. Ina gaya maka ne ka ga gani ga kana kallo na za ka iya. Malam Mahir, Malam Suleiman Badamasi, muna Kazaure. Na faɗi wannan labarin. Muna zaune a ɗakin yamma ta zai ce mu tafi cafeteria mu ma mai table tennis. Ya ɗauki bat, in ɗauki bat mai tai. In ka ga ina smashing za ka zaci ba ni ba ne. Haka ake, ka motsa jikinka, kai tunani, kai karatu, kai abubuwa masu fa'ida. Malam duk ya game karatun yau ranar huɗu barsa. Duk abin da za ka yi kaga zai amfani rayuwarka a duniya ko zai amfani rayuwarka a lahira. Al-insan, malam ya kawo wata gaba ya ce al-insan ibn sa'atan, shi dan adam dan lokaci ne. Dan adam dan lokaci ne. Inna la budda an na'lama, cewa babu makawa ya kyautu mu sani, annal insana ibn sa'atu, dan adam fa dan lokacin sa ne. Wa annal azab allazi yamurru bihi aw na'im allazi ya'ish fihi yantaha al-ihsas bihi fi nafsi al-lahazat allati yantada fiha. Duk ciwo, duk yanzu mutum aka harbe shi a nan, aka harbe shi a can, ba yana ta jin zafi ba? Daga sanda ya mutu zai ci gaba da jin zafi? Yanzu idan mutum yana jin yunwa, ba yana son abinci ba, in ya ji ƙanshin ma ya ci, daga lokacin da ya ci ɗaya, ya ci biyu, ya ƙoshi, zai ci gaba da jin daɗin abincin? Shi daɗi yana da wani abu ma a cikin littafin Adabuz Zifaf na Imam Nasiruddin Al-Albani. Kawai wahal da kai ne tauna, abin da ake cewa chewing, ko kuma me ake ce masa, cuding. Su waye suka iya turanci sosai? Akwai abin da ake cewa cud, CUD. Me wannan yake nufi? C, only CUD, cuding, shi ma assignment. Akwai wani abu da raƙumi yake yi, ya ci abinci a haɗiye, ko tinkiya in ya dawo da su, me ake cewa da Hausa? Tiƙa, tiƙa, cuding kenan da turanci. To tiƙa kawai kake yi, daɗin idan ya gama, inda ka san yadda Allah ya tsara harshenka, sama sama zaƙi ko sama gishiri ne, ƙasa zaƙi, menene da menene da waɗannan abubuwan. To daga lokacin da ka ci, kana ci na ɗaya, na biyu, shi sa ake cewa magabata lauma uku suke. Ai daga bayan lauma uku ka daina jin daɗi, kawai dai ci kake ta yi, ci kake ta yi, ci kake ta yi, har ka gaji ka daina ci, amma daɗi ya ƙare. Ka gwada ka gani, ka ɗauki nama yanka 10, ka ci na ɗaya, aka ji daɗi mala, har girgira kai kake, ka ƙara ci na ɗaya. Duk mun yi ranar da aka yi waliman nan a nan gurin, wane ina kallon ka, ka ci, amma da ka tafi wajen yanka na bakwai fa, kawai tauna kake ta yi dai da kana ce kar ka daina ci, amma ba daɗinsa kake ji ba, daɗi ya ƙare malam. A nan gurin malam ya faɗa yake cewa dukkanin daɗin ni'ima da mutum ya rayu a ciki zai gushe daga daidai lokacin da wannan rayuwa ta ƙare. Falau sa'alta insanan asha 70 sanatan, da zaka tambayi dan adam da ya rayu shekara 70 fi marjin, a cikin rashin lafiya, summa asbaha fi afiyatin wa sihhatin, sannan ya waye gari ya zama mai lafiya, yanzu yana kalau da shi. Hal marra bika mardun qattin, ka ce ya kaji ko lokacin da kake rashin lafiyan nan, shin ka taɓa rashin lafiya? Ya zaka iya ayyana mana ya filin? Ba zai iya, lafiya ta samu malam, yanzu ba zai iya jiyo irin yadda yake ji sanda ba lafiyar ba. To haka ne kuma wal akasu kazalika, da za ka rayu a cikin lafiya shekara 70, daga lokacin da Allah ɗora maka larura, gaba ɗaya jin daɗin lafiyar nan zai gushe, shi ma gushewa zai.
Yace wa hadha mislu basit. Malam ya ce wannan kushin fudaddan misali ne da kulli man ta'ajjala laza'il dunya, ga dukkanin wanda ya gaggauto da jin daɗin duniya alfaniya mai karewa, wabtida an da'atillahi, ya nisanci ya guji da'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, fa innahu ma awwal gumsatin fin nari, domin shi yadda abin yake, daga lokacin da aka tsoma shi tsomawa ɗaya a cikin wuta, yansa na'imud duniya kulluha. Ko shi yafi kowa jin daɗin duniya, daga lokacin da aka tsoma shi a wuta ya manta da mai duniya, ya manta jin daɗin da yi. Wala ya zakkara minha shay'an, ba zai tuna komai ba a cikin ta. Wa amma man asha ala da'ati wa rida'i bi qada'illahi, wanda ya rayu fa a cikin da'ar Ubangiji da yarda da kaddarar Allah, wa sabar ala dhiqil aishi wa shiddatil haja wal mardi, da wanda kuma ya rayu akan haƙuri da kuncin rayuwa da tsananin buƙata ko rashin lafiya, fa innahu ma a awwal gumsatin fil janna, daga lokacin da aka tsoma shi a cikin aljanna, yansa kullu hadha shiqa'i, zai manta da dukkanin wannan wahalhalun, wala ya zakkar illa na'imatul gumsati, ba zai ƙara tuna komai ba sai jin daɗin wannan tsomawar da aka yi masa. Lalle lalle wannan gaba ce mai kyau wacce ya kamata mu gane cewa dukkanin halin da ka samu kanka. Ɗazu na faɗa a masallaci lokacin da muke sallah, al'amarin mutum mumini abin mamaki ne. Idan abin daɗi ya same shi sai ya gode Allah, hakan sai ya zama masa alkhairi. Idan abin akasin haka ya same shi sai ya haƙuri, kuma sai ya zama masa alheri. Amma ba za ka samu mutum ya haɗu da wannan ba sai mumini. Ajabul li amril mu'min, in asabahu sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabahu darra sabara fa kana khairan, wa laysa zalika li ahadan illa al mu'min. Fahadhar, to gaggawa malam yake faɗa cewa ka gane cewa ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala sallallahu alaihi wasallama yu'ta bi an'ami ahli dunya, annabi ya faɗa ya ce za a zo da mafi jin daɗin yan duniya min ahlin nar, daga yan wuta, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, fayas baga fi jahannama sabgatan, a nutsar da shi a cikin wutar nutsarwa guda ɗaya. Sun mai yuqalu, sai a ce da shi, ya Ibnu Adam, ya kai dan Adam, hal ra'aita khairun kaddi, ka taba ganin wani abu ma wai sunansa alkhairi? Hal man rabbika na'imun kaddin, ka taba jin wata ni'ima ma kai a rayuwar, ka taba jin wani daɗi? Fa yaqulu la wallahi ya rabbi, sai ya ce wallahi ban taba jin wani daɗi ba ya Ubangiji. Wai wuta bi ashaddin nasi, za a zo da mafi tsananin mutane a cikin duniya, ba'usan fi duniya, wanda yake mafi tsananin jin raɗaɗin duniya malam, min ahlil jannati, daga cikin yan aljanna. Fa yazbaga fil jannati sabgatan wahida, a tsoma shiga cikin aljanna tsomawa guda ɗaya. Fa yaqulu lahu, sannan a tambaye shi, ya dan Adam, a ce masa ya Yusufu, Allah sani ne, hal ra'aita, kai kaɗai kace amin bawan Allah, kai ma Allah ya sa daga ni sai kai, saura kuma ku. Wani mala'ika yake halitta, daga lokacin da kace wane ya addu'a kace amin, kai ma sai ya ce kai ma haka. Don't be offended na ce Allah ya sa na aljanna. In kace amin sai mala'ikan ya ce kai ma haka. Amma wani sai kamar ni na fi son kaina ne, ya aljanna na fi son kaina. In aka zo aka jera ga baba ga baba gani, a ce ɗaya shiga aljanna, wa zan zaɓa? So I leave that open to you. Kaji wai zai zaɓi baba. Kai kaji. Wa fi khatam hadhihi risala, a ƙarshen wannan ganawar tamu, dan in an yi sallah so muke mu dan amsa tambayoyi kuma kafin mu ƙara yin addu'a mu tada sallah kuma. Aqulu laka ayyuhal akul habibu, ina gaya maka ya kai dan uwa masoyi, idza asabasta, idan ka wayi gari, fala tantazar al masaa, kada ka tsammaci zaka kai yamma. Wa min ajal zalika fa alayka, domin haka ne ya kyauta a gare ka an ta ishe wa maka ka ribaci wannan ranar taka, fata qaddama fihi kullu mastata'a, kai gabatar da dukkanin abin da zaka iya, litajna samarahu, domin ka ribaci, domin ka girbi ribarsa fil akhirati, a ranar lahira. Faqadama salatul khashi'a, ka gabatar da sallah malam kana mai tsoron Allah, wata lawatan da karatu, bi tabadirin, da kuma bincike wajen karatun, wa itla'an bi ta'ammalin, da kuma mu'amala mai kyau da zaka gabatarwa da sauran ƴan uwanka, Wa zikran bil huduri, da kuma ambatan Allah tare da halarto zuciya malam. Kana ambatar Allah, kana shauki, kana halarto zuciya, kana ganin kamar kana kallon Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kai ne baka ganin sa, amma shi fa yana ganin ka. Wa hasanan fi kulqi, ka kuma sami kyawawan ɗabi'u malam. Ya zama na kowa ya banka yake, kowa Alasan barka yake, kowa jin daɗi yake da kai. Waridan bil maqsumi, ka kuma waridan bil maqsumi, ka kuma yadda da abin da aka raba aka baka. Abin da ka gani ka samu na dukiya shine rabanka, ba wanda ya sai tare maka dukiyanka. Ma yaftahi Allahu lin nasi min rahmatin fala mumsika lahu. Abin da Allah ya buɗa wa mutane zai ba su na rahama, babu wanda ya sai dafi. Ka samu A a wannan course din, A Allah ya baka. Ka samu B, B ce taka. Duk ƙoƙarin ka ba za ka samu abin da fi B ba. Ka samu wancan class, ka samu wancan aiki, ka samu wancan mata, wani ba zai auri matar wani ba. Da za mu haɗu da wannan, ina ka ga to ta yaya za ka samu da heart attack? Ta yaya jinin ka zai hau bayan duk ka samu wannan kana ta'ammuli da shi? I think bari a kira sallah, an yi so sai mu dan karkare mu ansa tambayoyi. In tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Ya ƴan uwa, wannan maganganu da na faɗa na ƙarshen nan, dan ƙarasa su da abin da malam ya rubuta a nan gurin, yake cewa: اليوم هذا الذي أنت فيه فتسمى ساعته وتجعل من دقائقه سنوات ومن ثوانيه شهور، تزرع فيه الخير، تسدي فيه الجميل، تستغفر فيه من الذنوب، تذكر فيه الرب، تتهيأ للرحيل، تعيش هذا اليوم فرحا وسرورا. Abinda malam yake faɗa din ne yake cewa idza asbahta fala tantazir al-masa. Malam, ka kasance a cikin duniya kamar matafiyi ne kai malam, kana sanar da cewa ka zo ne zaka wuce. Kamar yadda Allah ya karɓi rayuwar mahaifin malam, wata rana malam ma zai tafi, wata rana mu ma mahaifinmu duk za su tafi, wasu mahaifanmu duk sun riga na malam tafiya, wata rana mu ma duk za mu kauce. Don haka wannan tafiya ce ake yin ta. Idan ka kasance ka san wannan, malam sai ya faɗa yake cewa to gashi yana gaya maka cewa tasda fihil jamili, ka yi ƙoƙarin gabatar da abubuwa kyawawa, tastaghfir fihi min al-zunubi, ka nemi gafarar Allah daga zunubanka, tazakar fihi rabbi, ka ambaci Allah, ka kasance mai yawan ambatan Allah, ta tahayya alal rahili, ka yi guziri irin na matafiyi da yake yi, ta isha hazal yawma farhan, to za ka yi wannan rayuwa ta duniya farhan, kana mai farin ciki, wa saruran, kana mai jin daɗi, wa amnan, kana mai aminci, wa sakinatan, kana da nutsuwa, tarda fihi bi rizqika, ka yarda da arzikin da Allah ya baka, wa bi zawjatika, ka yarda da matarka ita ce wacce Allah ya rubuta zaka aura, bi atfalika, ka yarda da cewa 'ya'yanka su ne waɗanda Allah ya rubuta zaka samu, bi wazifatika, ka yarda da aikin da kake yi da normal chores ɗinka na rana, abun da kake yi shi Allah Ubangiji ya kaddara za ka yi, bi baitika, ka yarda da gidan da Allah ya baka, kana murna kana jin daɗi da shi, bi ilmika, ka yarda da ilimin da Allah ya baka, kana aiki da shi, bi maswatika, dukkan waɗannan abubuwa ka yi. Allah ya faɗa cikin suratul A'raf yake cewa fa kuz ma ataituka wa kun minal shakirin. Ka riki, ka karɓi abin da Allah ya baka, ka kasance cikin masu godiya. Duk abin da Allah ya baka malam, ka ji daɗi ka gode masa, ka ji daɗi ka gode masa, sai ka yi rayuwa ta jin daɗi, rayuwa wacce hankalinka yake a kwance, rayuwa wacce da sauƙin tashin hankali. Ita duniya ba za a ce ba ka da wata matsala ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yake cewa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin, sai yake me? Naftalihi, za mu jarrabe shi. Jarrabawa sai kowa Allah ya jarrabe shi. Annabi Nuhu sai da ya shekara 300 yana kuka, kullum kuka yake yi. Allah, mutanen nan sun ki. Jarrabawa. Annabi Ibrahim, jarrabawa kan jarrabawa, jarrabawa kan jarrabawa. Aka wulla shi wuta ko ya karya gumaka, aka ce harriquhu ko wansuru alihatikum.
Aka wuta aka jilla shi a rami fa, a sa kirare, a kunna wuta, a wulla ka ciki, jarrabawa. Ya zo wajen shekara 100, shekara 99 ba ɗa, kowa da ɗan ɗashi ba ɗa, wata jarrabawa. Kuma Allah ya kawo ɗan ana murna, kuma aka faɗa masa je ka yanka shi, wata jarrabawa. Ka fahimci abin da nake so in isar? Rayuwa shi yasa wani mutum, ban fa son kawo abin da philosophers nan suke faɗa ba saboda ara ilmu ta falsafa ne, amma dai Aristotle an san shi babban philosopher ne a gurin su ko wannan baya da dangantaka da addinin mu, amma yana faɗa yana cewa unexamined life is not worth living. Don rayuwar da babu jarrabawa a cikin ta, malam, ba is not worth living. Ka ganka a zaune kai kawai, ka ci ka sha, kana kwance, ba matsala, babu cewa wa zan tambaya ne ya nuna min yadda ake kaza, ko kuma ina zan je ne a koya min kaza, ko kuma ina zan je in samo kaza, ko kuma Allah dai ka sa in fasin ɗin course ɗin nan, ko Allah ka sa in samu aikin nan, ko Allah ka sa yaran nan da yadda muke ta tarbiyyar su su girma su hankali. Kaga duk challenge ne, duk examination ne. To waye kake sa ran ya zauna haka kawai sikitin fakitin da yadda Hausa suke faɗa, ba wani abu, babu. To amma idan ka fahimci duk waɗannan abubuwan, za ka yi rayuwa mai daɗi. Ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kana yawan komawa gare shi, kana yawan ambatansa, ka sahibanci littafinsa, ko da yaushe ka rinka karantawa. Shi wannan Alkur'ani din haske ne, shiriya ne, kuma waraka ne. Zai haskaka maka, zai nusar da kai, kuma zai warkar maka da cututtukanka. Duk cututtukan nan na zamani, malam, maganin sai na Alkur'ani. Ka koma ga Allah da ta karantawa, kana neman koya, ba a makara wajen karanta shi. Na'am, ina jin ai mun zo gabar da nake so mu dan amsa tambaya ɗaya biyun, sai mu yi addu'a sai mu tashi. Ina jin da kai da wa za mu ɗauka? Biyu to sun isa ai ko? Bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Na farko shi ne, kamar mutum ne yake zuwa kula da aka tambaye shi kullum kullum ba zai ma tashi sallah asuba ba.
Wai ya billahi. Wai ya billahi.
Sai yake ganin cewa ai irin ne yake zuwa ya saboda kuma in baya zuwa can ba zai gano.
Ba zai gano yadda ake.
Akwai wannan malam a shari'a ne?
A babu.
Tambaya ta biyu.
Na'am.
Malam, ya sunna ta sunantar mana yadda za mu riƙa addini, domin yanzu ɗabi'un matasan kana so gane ɗan Najeriya ma a Uganda ka gani ta kayan sun addini da yawa yawan mu mun zama wani iri ko mu tara wani kuma mu zama wani iri.
Sai Haka.
Menene ne a sunnance?
Kuma da lala saka da alheri malam, ina jin bari in yi ta bakin sun haɗe da tambayoyin na faɗa ɗayan. Na'am. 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 Kai ma biyu ce? To na gane wannan, sai me kuma?
Yawa ɗaya kuma shi ne, in shi yaron ba tarbiyyantar da shi ba.
Na'am.
Ma'ana tarbiyyar da aka mummuna ce.
Na'am.
Sai shi da kansa ya canza tarbiyyarsa zuwa mai kyau.
Na'am.
So wannan aikin in dai aiki na alkhairi shi wanda mai tarbiyyar mai kyau. Mahaifinsa zai iya samun wani kaso na alkhairi a cikin kuma a'a?
Kuma da ladin na gane tambayoyin. Allah saka da alkhairi, waɗannan tambayoyi da kuka tambaya masu fa'ida ne, masu muhimmanci. Tambayar farko, ka je gurin da ake aikata wani abu mara kyau, ka koma, ka kuma koma, kuma ka ce wai so kake ka je kai ma ka kware, sai ka zama research kake kenan, PhD za ka yi kenan. Wannan gaskiyar magana izgili ne, izgili ne, izgili ne, izgili ne sosai. Ba za ka faɗa haka ba, babu dalili. Akwai abin da ake cewa ta'ammuni, kada mutum ya samu ya shige shi. Kana yin laifi kuma ka ga cewa wannan laifin ba laifi ba ne, wannan matsala ce.
In kana yin laifi kuma ka yarda wannan laifin laifi ne, to kana 100% ka kusa tuba. Saboda idan kai kana jin kaikayin abin yana damun ka, amma daga lokacin da kake ganin cewa ai so nake, to ya ma ne wannan kuskure ne, izgili ne. Allah ya shirye mai yin wannan, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya gane ya daina wannan. Har waɗanda suke zuwa kawai domin shashin shi sun fi shi dama dama a ce masa ni ne na faɗa, saboda su ba su shigo da izgili ba a cikin abin, sun san ba daidai suke yi ba, amma shi yana yin ba daidai ba kuma ya shigo da izgili cikin abin, yana ganin cewa yana ma neman hanyar da zai escape ɗin kansa. Wannan akwai matsala a ciki. Allah ya shirye shi ya daina. Duk wanda Allah ya jarrabe su da irin waɗannan abubuwan, Allah ya yi musu. A tambaya ta biyu ta aski, aski wanda aka samu a cikin addini ko saisaye ko ragewa, duk wannan ya halatta. Idan kana da gashi ya lolo irin na su ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ko Indiya ko menene, ka rage. Ba za ka yanke duba ka rage. Wasu suna cewa wai ba kyau a yi kwalkwal ko wai Fir'auna ne yake, duk labari ne wannan. Za ka iya cire sumanka duka ko za ka iya ragewa, amma ka yi irin wanda kake faɗa, ka bar iya nan ka rage nan, kai combining. To wannan gaskiyar magana baya da asali a cikin addini, kuma matsalar shi ne kwaikwayo ne ake yi, kwaikwayo ne ake yi. Ana kwaikwaya ne da gurin wasu mutane ko makiya Allah, ko 'yan bal, ko mawaka, ko aktocin fina-finai, a gurinsu da ake koya ko. To man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Ni na faɗa, kai ka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wani malami ya faɗa. Na gani malam ya kawo magana a cikin Sharhu Usulus Salasa, littafin da na ba malam shawarar ya sa mana ya ci gaba da karanta mana, yake cewa laysa min al aqali an yuhibba al insanu shay'un huwa aduwwun li mahbubi. Baya daga cikin ilimi dan adam ya rinka san wanda shi kuma makiyin abin da yake so ne. Duk dan adam musulmi in ka tambaye shi wa ka fi so mutane, zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, kai kuma bekan wa ka fi tsana, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma bekan na je na ba da kuɗi a rubuta min ma rigarsa, ko na shi irin rigarsa, ko ya yi aski na yi, ko yana tafiya na kwaikwaya. Ba sai aski ba, a kwaikwayi yadda suke tafiya, da yadda suke sa kaya, da yadda suke magana. Duk wannan tashabbuhi ne, kwaikwayo ne. Lalle lalle akwai haɗari a ciki, musamman idan kana da wani wanda kake ganin wannan shine role model ɗinka, ko ƙaunarsa ce ta jawo maka kake ɗabi'antuwa da irin yadda kake. Allah ya jarabe mu da wannan bala'i ɗin, da 'yan Najeriya ɗin, da 'yan Somaliya, da 'yan menene, duk in ka gani kowa za ka ga shi yana irin wannan abu. Lalle lalle ka sani cewa ba daidai ba ne. Sunna ta halatta, ɗabi'a fitra ta halatta ka rage sumanka ko ka aske, amma ka je ka yi abin da zai kwaikwayi na wani wanda shi kuma wannan abin ba a cikin addini yake ba, to wannan akwai matsala a ciki. Waɗanda suke, Ubangiji Allah ya fahimtar da su su daina. An ce akwai wani ɗan quotation, na manta shi, irin abin da ake faɗa, duk wanda ka gani da shi ma yayi wani abu ko. Sanda nake ƙwallo, nake bal, akwai sunana na bal. In na faɗi lambar da nake yi, watakila ka tuno wanda ni ma nake irin askinsa. Me yasa na faɗi wannan? Saboda ka gane za ka iya denawa. Akwai sunan da Sharaɗa da ake ce min Sharaɗa, duk girman Sharaɗa, a nan aka haife ni, aka haifi mahaifina ma, an ka je ka faɗi sunana an sani, har gidanmu za a kai ka. Ku da yake ba zuwa za ku bincika ba, akwai sunan da kana zuwa ka kwatanta nan aka faɗa na 'yan ƙwallo ne, sai kwanaki aka daina gaya min. Ana denawa, denawa ake yi. Ɗazu na gaya muku mun yi wa take table ita wannan har yanzu yana ɗan sha'awa, amma dai tunda ban ganta ba a nan ba su faye yi ba. Wannan na faɗa ne ba don burge ka ba, ka gane ana denawa kawai. Za ka iya gaya wa kanka ka daina, shikenan ka daina, ba abin da zai jarrabe ka. Wani ya gaya mun wai yayi ta zuwa gurin garuruwa ana ba shi wai maganin daina shan sigari, in ya daina sai ya dawo. Wata rana kawai da ta kular da shi tana hannunsa ya tukukuye ta yar, shikenan ya daina. Yanzu kuma ba maganin, yanzu ne ya zama so determinant zai daina, amma da kawai wannan keluwa yake. Don haka za ka iya daina wannan abubuwan duka, ya kamata mu rage su, mu cire, mu daina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu ya kuma sa mu daina da. Sai maganar malam, idan kai ma ɗanka tarbiyya, Daga lokacin da ya taso, kai ta nusar da shi, kai ta koya masa addini, har lokacin da ya mallaki hankalin kansa, duk abin da ya je ya gina baka da laifinsa. Wala taziru wazirata wizral ukra. Allah ba zai kama ka da abin da ya je ba. An fahimci wannan? Waɗannan yaran da muke faɗa, iyayensu sun ba su tarbiyya, sun kula da su, ba su lamunce ba. Wasu shi yasa nake faɗa, wasu takaicinsu ne ma yake sa iyayensu kamu da irin wannan cututtukan, saboda ba su so. To wannan Allah ba zai kama su da wannan laifin ba. Amma idan ba su kula da su ba, ba su ba su tarbiyya ba, ba su nuna musu son addini ba, ba su nuna musu girmama mutane ba, ba su nuna musu mutunci ba, ba su nuna musu kima da kamala da martaba da daraja ba, to wannan Allah zai kama su da laifin ba su ba su tarbiyya ba. Domin haƙƙi ne akan ɗa ya wa me? Haƙƙi ne akan uba ya ba wa me? Ya ba wa ɗansa tarbiyya. Tarbiyya ta farko shine ya fara nema masa uwa ta gari. Sai ka je kai duk ba wannan ba, ana wance hafiza ce, wance tana da haddar izu kaza, kai kuma kana an ce wance ta fito da second class offer, kai abin da ya fi damun ka kenan. Ko kuma ga wance yar tarbiyya, yar mutunci, kai kuma kana ganin a ainihin ka gana auri baka, wallahi kuɗi na ne ba su kai ba. Kaga haka wani yake faɗa. To da irin wannan abin ka je ka tarkato abin da ka zo aka haifa maka ƴaƴa, kuma ka kasa controlling ɗinsu, ka kasa tarbiyyantar da su, suka zo suka gallabi jama'a, to sai Allah ya rinka jona maka dan kifil kifil. Allah adali ne, bai ce nasib ba ana ko man shafa'a shafa'atan hasanatan sai ce falahu nasibun minha, da yawa za a bayar rabi. Amma wa man shafa'a shafa'atan sayyi'atan sai ce falahu kiflun minha, za a dan jona maka da dan kamasho ne za a rinka baka. Wannan first part na tambayar sa kenan. Second part fa ba a yi tarbiyan ba ne kuma shi ko mutum da ya zo ya girma shikenan sai ya zama. To idan mahaifan musulmai ne, Allahumma za su iya amfana da abin da mutum yake yi, za su iya amfana da abin da mutum yake, amma ba wai ladan tarbiyyarsa za su samu ba. Ai tarbiyya idan kai din, ai dan ya ci gaba, waladin salihun ya da'u lahu, ai tarbiyyar ce tun daga lokacin ladan tarbiyyar ake ta baka. Amma yanzu wataƙila ladan aiki ne kuma za a ɗan rinka baka, saboda uba ko iyaye a cikin harkar addini suna da matuƙar girman gaske. Tun da aka ce a saurare su ko da ba musulmi ba ne, sai dai idan sun umarci da mutum da yin abin da yake shirka ne, shi ne kaɗai aka ce kai fito na fito da su. Don haka iyaye sai a kyautata zato a ce ɗan nan nasu ba su ba shi wata tarbiyyar kirki ba, amma yanzu ya zo ya zama mutum na gari. Allah ubangi tabaraka wa ta'ala rahimin sarki ne karimi, zai iya ba su lada na daga abin da wannan ɗaɗin yake aikata, amma ba ladan tarbiyyar da suka yi masa ba, ba ladan tarbiyyar da suka yi masa ba. Da haka dai ka dage kai idan Allah ya baka ƴaƴa ka ba su tarbiyya daidai gwargwado yadda za su zama mutanen kirki. Yana ɗaya daga cikin abin da na so mu tattauna, amma na ga lokacin sallah yayi, saboda ba misali da malam. Ka daure a rayuwanka ya kasance kana da wani abu wanda ko da addu'a za ka yi ka rinka tawassali da wannan abu tsakaninka da Ubangiji. Kana tuna ma Allah ka ce Allah ni ɗin nan da na taɓa yin kaza ko nake yin kaza, Allah dan kaza ka sa ni ci wannan kwas ɗin. Ka gani Allah zai cika alkawarinsa. Labarin mutanen nan uku da suka shiga kogo, tafiya suke a jeji iska ta taso, suka shiga kogo don su fake ma iskar kar ta tafi da su. Wani dutse ya faɗo daga sama ya rufe bakin kogon, yanzu kuma ba fita, suna ciki. Suka yi yadda za su yanzu ba fita. Ɗaya daga cikin su ya ce ina ga abin da za mu yi, kowannen ya roki Allah da wani abu da ya taɓa yi don Allah, ya yi shi kalisan don Allah ɗin, mu nemi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo mana mafita. Haka ko suka yi, domin takaita ga Imamu ya zo, haka aka yi. Ɗaya daga cikin su ai maganar biyayya iyaye ce, haka ne ko ba haka ba? Maganar biyayya iyaye ce, wanda ya fara maganar biyayya iyaye. Don haka iyayenmu mai ta ƙoƙari mu ga mun rabu da su lafiya, kamar yadda Allah ya sa malam ya rabu da nasa mahaifin lafiya. Dukkanin iyayenmu da muka rabu da su, Ubangiji Allah ya musu gafara. Waɗanda muke tare da su, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya raba mu da su lafiya. Da mu da su gaba ɗaya Allah ya haɗa mu a darus salam. Allahumma ghfir لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وكرم منزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالثلج والماء والبرد وانقهم من الذنوب والخطايا كما ينقي الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليهم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا. اللهم من أحييته منا فأحييته على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اجعل آخر كلماتنا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله.
اللهم جمعنا في جنتك النعيم برحمتك يا ربنا يا الله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Muna ƙara jaddada ta'aziyya mahaifin malam, Allah ya ji kan shekaru bakuncin shi, dukkanin sauran mamatanmu Ubangiji Allah ya musu rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.